Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wata hanyar da za ku yi amfani da ita. Misali maza da matan da suke fama da matsalolin baƙi a hammata haka ko kuma a matse matsinsu haka. Mutum gashi yana fito masa kuma yana yawan cire gashin nan, so amma kuma me yana ganin baƙi a waɗannan guraren da yake cire gashi. To insha Allahu ga wannan hanya da zai amfani da ita mai sauƙi zai yi ba tare da ya sha wata wahala ba. Duk wanda suke fama da wannan matsalan za su iya ƙoƙari su gwada wannan sinadari da za mu faɗa domin su samu sauƙi a wannan matsalan ba tare da sun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu kamar yadda muke magana, masu fama da matsalolin baƙi a hammata ko kuma a matse matsinsu, ga hanya da mai sauƙi da za su yi amfani da ita su magance wannan matsalan ba tare da sun sha wahala ba. Kuma za a yi amfani da ganyen bishiyar darbejiya ne domin magance waɗannan matsaloli. Ganyen bishiyar darbejiya da shi za a yi amfani. Ganyen bishiyar darbejiya to shi za a nema. Idan aka nemi ganyen bishiyar darbejiya ko da guda 20 ne, sai ya zamana mutum ya wanke shi sosai. Idan mutum ya wanke shi, sai mutum ya tafasa shi. Idan mutum ya tafasa shi, ya tafasa sosai, ana so ya tafasan da zai zamana tafasan da zai zamana ba a gane ruwan da ganyen, an dafa shi sosai kenan. Sai idan ya dahu sosai sai a sauke shi, sai a bar shi ya sha iska. Idan aka bar shi ya sha iska, to wannan ruwan shi za a samu auduga sai ana dangwala ana gogawa a gurin da baƙin nan yake, ana dangwala ana gogawa ana gogawa kamar ana goggogewa. In aka yi haka sai a bar shi a jiki, a bar shi aƙalla ya minti 30 zuwa 40 haka kafin mutum ya yi wanka. Insha Allahu in dai mutum ya juri yin wannan, in dai ka jura kana yi ko in dai kin jura kina yi, to za ki samu sauƙi a wannan matsala ɗin ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.